الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na sharhu Kitabul Kaba'ir. Muna shafi na 242, muna kuma kan zunubi na 41, shine mai bayani akan ƙaryata ƙaddara. Mun zo inda muka tsaya kan wata aya wanda ita ce tushe, za mu iya cewa mafi ƙarfin dalili da waɗancan ɓangare masu ƙaryata ƙaddara suka fi amfani da ita a cikin Suratu Safat, wadda Allah yake cewa: "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah shine ya halitta ku da abin da kuke aikatawa. Wannan ya sa wasu suna yi mummunar fassara ta hanyar ƙaryata ƙaddarar Ubangiji, tunda da halittar ku da ayyukanku duka ba ayyukanku ba ne, aiki ne na Allah. A zahiri kuma haka abin yake, amma a baɗinin yadda su suke. Na'am, a zahiri suna ƙaryata waɗannan abubuwa ne wanda a zahiri idan ka kalle su za a ga cewa kamar abin da suke faɗi haka ne, cewa da ayyukanku da halittarku duka Allah ya, amma a ƙarƙashin wannan akwai son a batar da mutane. Mun yi bayani akan irin fassarar da suke mummuna. Ina jin ba sai mun dawo kuma an sake maimaitawa ba, kamar yadda mai magana ya magana cewa mun ɗan koma baya kan darasi na 107, amma kuma darasinmu na 108 ne, wadda ake magana akan imani, wadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Jibril da yake magana akan imani da Allah, an tu'mina billah. Malam ya yi bayani akan imani da Allah, shine gaskata shi, tsarki ya tabbata gare shi, da siffanta shi da irin sifofin da ya siffanta kansa waɗanda suke nuna girma da ɗaukaka. Hakanan ya yi magana akan iman bin rusul, shine gaskatawa da cewa manzanni masu gaskiya ne, duk abin da suka ba da labari daga wajen Ubangiji wato gaskiya ne, kuma Allah yana ƙarfafa su da hujjoji da mu'ujizoji, su annabawa. To wannan anan ne muka tsaya. Yanzu za mu tashi akan wal imanu bil yawmil akhir, imani da ranar lahira. Ana ce mata yawmul akhir, ranar ƙarshe.
Kamar daga wannan ranar babu wani abu na baƙin ciki ko takaici ko damuwa da zai shafi ɗan aljanna. Sannan kuma ta yiwu babu ranaku ɗin irin ranakun da kake lissafi a wannan duniya. Tunda Allah ya ce a aljannan la yarawna fiha shamsan wala zamharira, babu rana, babu zafinta. Kafin kuma ranar ƙarshen ta zo, Ubangiji ya ce iza shamsu kuwirat, ranaku za a shafe su, nujumun kadarat, jibalun suyirat, biharun fujirat. Duka haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana. Koguna za a kafar da su, ranaku za a tafiyar da su, taurari za a shafe su, saboda kenan amfaninsu ya ƙare. Da haka ake kiranta da yawmul akhir, ranar ƙarshe. Shi kuɗin wuta zai sha azabar da bai taɓa samu ba a rayuwarsa ta duniya gaba ɗaya. Allah ka tsare mu. To yin imani da wannan rana ta ƙarshe huwa tasdiqu bi yawmil qiyama, shine ka gaskata da ranar alƙiyama, wa mashtamala alaihi, da abin da ya tattaru akan wannan rana, min al'adati, na daga mayar da mutane da za a yi sabuwar halitta, ba'dal mauti, bayan mutuwarsu. Wan nushru, za a watsa mutane a bayan ƙasa. Wal hashru, za a taro mutane a bayan ƙasa. Wal hisabu, za a musu hisabi na lissafin ayyukansu. Wal mizani, za a ɗora sikeli. Wasiraɗi, za a saka siraɗi, gada wadda za a zuwa aljanna. Wal jannatu, za a zo da aljanna. Wan naru, za a zo da wuta. To babu wata rana a duniya da ta haɗa waɗannan abubuwa sai alkiyama. Babu wannan ranar a duniya da ta tattaro waɗannan abubuwa. A ce yau ga wata rana ta zo, duk mutumin da ya rududduge a cikin ƙasa, yau za a fito da shi a kafa masa wata halitta sabuwa ya sake dawa ɗan adam. Ba wannan ranar. Har yanzu da ilmi da ake da shi a duniya, da kimiyya da ake da ita, da duk wani abu da ake da shi, har yanzu ba a iya dawo da rai in ya fita. Har yanzu da inda ake cewa ƙasashen da suka ci gaba da kuma ƙasashe masu tasowa, har yau ba a yi wani abu da yake iya dawo da ran ɗan adam ba bayan ya fita. Inda akwai, da wasu za a dawo musu da ransu, ba za su mutu ba. Za ka ga wani yana tsakiyar mulki sai ya mutu, kuma ana son sa, ana komai, kuma ba yadda aka iya, dole ya mutu. Babu wata allura da za ka zo ka kafa, ko wata na'ura da za ka kafa, ko wani abu da za ka jona masa a jiki, wani abu da zai iya dawo da ransa. La yumkin. Allah ya karɓi kayansa. Babu irin wannan ranar a wannan duniyar. To Allah ya ce ita ranar alkiyama ta tattaru akan a dawo da kai. Hasali ma, kamar yadda malaman tafsiri suke faɗi, ka mutu an bisna ka, ka ruɓe a cikin ƙasa, ƙasussuwanka sun rarrabu, gaɓoɓinka. Sai Allah kawai ya sa mala'ika ya ce a kira kowane ƙashi, kuma ya amsa. Ba yadda ya iya, wallahi. Kowane ƙashi Allah zai ce ya amsa. Luhumul baliya au izam, wane ne, Allah zai yi ta kira. Fatar da ta lalace, ƙasusuwa da suka rududduge, jiki da ya zama babu shi. Ijtama'u, Allah zai ce duk ku haɗu. Kuma abin da fi zai baka tsoro shine duk mutanen duniya, da na farko da na ƙarshe. Qul innal awwalina wal akhirin Ba wai a garinku kadai za a yi ba, ba kuma akan ka kai kadai za a yi ba, akan dukkan halitta ne. Wannan rana ta tattaru akan wannan, dole ka yi imani da ita cewa tana nan tafe. Bayan da ba ka da rai, sai a dawo da kai mai rai. Wannan shiru kuma sai a watsa ku a bayan ƙasa kamar fari. Ubangiji tabaraka wa ta'ala haka ya faɗa a cikin Suratul Qamar, ya ce za mu taro mutane kamar yadda ka san fari idan suka sa gaba za ka gansu kawai ga su nan barkate. Haka za mu taro mutane, za mu ya watsa su a bayan ƙasa. Kowa yana jin kira kusa da shi, kuma shi ake kira, ya san shi ake kira, kuma ana cewa ka taho, kuma ba wanda zai taurin kai. Yawma idhin yattabi'una da'iya la iwaja la. Ranar da kawai bin mai kira ake, in ya kira bin sa ake. La iwaja la, ba mai karkacewa ya ce bari ne ta nan, babu wanda ya isa. Kuma yawma yasma'una saiha, ranar da ake jin tsawa da sauti, bil haqq, da gaskiya. Yawma yakhrujuna min al ajdasi ka'annahum jaradun muntashir. Ranar da za a fito da mutane daga kabarurrukansu kamar fari abin ɗaiɗaitawa. Allah kai mana sutura, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka sa mu gama lafiya. Wal hashru, sai a tara mutane. Yuhsharun nas, za a taro mutane na farko da na ƙarshe. Wal hisab, kowane mutum za a yi masa lissafi, shine hisabi, ɗaya bayan ɗaya. Ranar kaza ga watan kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza a wuri kaza, an rubuta. Ranar kaza a lokaci kaza, ko a ce kayi zina, ka sha giya, ko kuma ka je kayi sata, ko ka yi gulmar wani, ko ka ci naman wani, ko ka ɓata wani, ko ka zagi wani, ko ka masa hasada. La yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ban barin ƙarami, in ji Allah, ko babba, face sai na kiyaye shi a cikin littafi, kuma kowa zai gani. Jama'ar musulmi, kowa ya yi makansa mai kyau. Wanda ya ga zai iya shiga wuta, ya ci aikin shiga wuta. Wanda kuma yana ganin shi rago ne, ba zai iya jure azabar wuta ba, to ya dawo ya bi Allah. Amma in kai jarumi ne, kai ta sako, za ka iya daurewa da azabar wuta, kuma na tutur za ka iya jauriya. Sai ka ci gaba da zina, ka ci gaba da shaye-shaye, ka ci gaba da cin mutunci, ka ci gaba da sata, ka ci gaba da kafirce ma Allah da shirkarka da bidiyoyinka. Ka je duk ka ci gaba kai ta tun da kai jarumi ne, za ka iya zama a wuta. In kaga za ka iya, ka yi. In kuma ka yadda kai rago ne, ba za ka iya ɗaukar nauyin azaba ba, to ka tuba ka dawo. Allah ce za a yi ma kowa hisabi. Wal mizan, za a auna ayyukan kowa a sikeli. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Gwargwadon ƙwayar zarra ka aikata na alheri za ka gani, shine za a maka sakamako da shi. Gwargwadon ƙwayar zarra na mummunan abu za ka gani, shine za a yi maka sakamako da shi. Waman khafat mawazinuhu, ko da waman saqulat mawazinuhu wa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wanda ma'aunin sai nauyi na kyawawan ayyuka yana cikin wata rayuwa yardadda, wanda kuma ma'auninsa ya zama ya yi ƙasa, to yana cikin wata rayuwa wadda uwarsa ita ce hawiya. Allah ka tsare mu. Wasirat, kuma za a saka siraɗi. Shi siraɗi gada ne tsakanin aljanna Da inda ake hisabi. Kuma aljanna tana can bayan gadar, dole sai an hau wannan gadar za a je aljanna. Kuma Allah ya faɗa cikin hadisul qudusi, yana cewa babu wani ɗaya daga cikin ku zai hau wannan gadar ya haye ya shiga aljanna, a wajensa akwai haƙƙin wani, ba zai yi ba. Ka ji maganar, ka ji wannan maganar. Babu wani ɗayanku da zai haye wannan gadar ya shiga aljanna, a gunsa akwai haƙƙin wani, komin ƙarancinsa sai mun karɓa, ba kai suka haye wannan gadar ba. Mutum nawa ka cuta suna da haƙƙi a kanka. Wannan shine abin da ya kamata ka koma baya ka, domin yanzu watakila ka cuci wasu mutane kuma ba su yafe maka ba, kuma kana nan kana rayuwa akan cutar da mutane. Haƙƙin wancan ka danne, wancan ka sa shi aiki ka ƙi biya, wancan ya gama ka ƙi biyansa, wancan bashinsa ka karɓa ka ƙi biya, wancan kwa cutarsa ka yi, ko ta iyakar gona ko ta fegi ko ta gida ko wani abu mai kama da haka. Wallahi billahi, Allah ya ce na rantse da zati na, rantsuwa Allah yake, ba wanda ya isa ya haye wannan gadar akwai haƙƙin wani mutum a gunsa kuma ya shiga aljanna, ba zai yi ba. Don haka dole mu shiga hankalinmu. Babu abin da yake kawo go-slow a lahira irin danne haƙƙin wani. Laifuffukan zina da laifuffukan sata, in Allah ya ga dama sai ya yafe maka ba tare da kowa ba. Amma duk istigifarinka da sallolinka da azumi, in dai ka cuci wani ba za a yafe ba. Ko istigifarinka daga nan yana taɓa sama, ba za a yafe maka ba, saboda haƙƙin wani ne, sai in mai haƙƙi ya yafe. Wannan shine hatsarin ka ci kayan wani, kuma shine hatsarin ka cuci wani. Don haka ka ji tsoron wannan. Za mu saka siraɗi. Wal janna, za mu zo da aljanna. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin ghaira ba'id. Za mu zo da aljanna mu kusanto da ita, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Ghaira ba'idin, Allah ya ce ba ta da nisa, kusa take da 'yan aljanna, kusa da take masu tsoron Allah. Haka za mu kusanto da ita. Wa burrizatil jahimu, za mu bayyano da jahannama, liman yara, ga duk wanda yake gani zai ga jahannama kiri-kiri, za a ganta a fili. Wannan za mu zo da wuta. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, duk waɗannan abubuwa da aka ambata, da aljanna da wuta, dukkansu an yi su, ba nan gaba za a yi su ba. Suna nan ne suna ajiye, lokaci za a yi a buɗe su, 'yan aljanna su shige, 'yan wuta ma su shige. Amma yanzu dukkan suna nan a rufe, amma an yi su. Aljanna an gama ta da ni'imominta duka, hatta hurul aini ma, 'yan mata da za a samu a can, duk an gama su, jira suke. Su ma suna jiran mazaje ne, suna nan a cikin gidan aljanna. Da dukkan sauran ni'imomi da ka sani an yi, kai ake jira ka zama babban bako. Nuzulan min ghafurir rahim, liyafa ce da masauki, in ji Allah, wadda muka shirya ga bayinmu waɗanda suka bi mu suka yi mana da'a. Haka jahannama da duk bala'in da kake ji yake cikinta, an gama ita ma dukanta, an tanade ta, an gama komai. Waɗannan duka suna nan. Malai cewa annahuma, cewa waɗannan abubuwa, daru sawabihi, su ne gidan, wato abin nan, gidan karɓar lada ne ko gidan sakamako ne. Ita ce wutar ko aljannar, dukansu guda biyu gida ne na karɓan sakamako. Ɗan wuta ma in kaga ya shiga wuta, sakamakon abin da ya yi ne. Ɗan aljanna in ka gan shi a aljanna, sakamakon abin da ya aikata ne. Wa iqabihi, can na aljanna shine sawabuhu, ladansa. Wa iqabuhu, shi ko dan wuta uqubarsa, Gidansa gidan uquba ne, shi kuma mumini gidansa gidan aljanna ne. Shi ne ya tabbata lil muhsinina, ga waɗanda yake masu kyautatawa. Iqabu kuma uquba da za a yi, walil musi'in, shi kuma na waɗanda suka munana ne. Ila ghairi zalika, zuwa ga wani haka, mimma sahha bihi naqal, daga abin da ciro shi ya inganta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan imani kenan da ranar alkiyama, ka yadda da duk waɗannan abubuwa da aka ambata za su faru a ranar tashin alkiyama. Za a dawo da kai sabuwar halitta, za a taro ka, za a maka hisabi, za a ɗora ayyukanka a kan sikeli, za ka hau kan siraɗi, za kuma ka shiga aljanna ko wuta, ɗayan biyu. Allah ya tsare. Wal imanu bil qadar, sai kuma imani da ƙaddara. Wato imani da ƙaddara huwa tasdiqu, shine gaskatawa, bima taqaddama zikruhu, da abin da ya gabata ambatansa ya gabata. An yi maka magana akan an tu'mina bil qadari khairihi wa sharri, ka yi imani da ƙaddara alheri da kuma sharri. To shine ka gaskata abin da ambatonsa ya gabata. Wa hasiluhu, kuma asalinsa, ma dalla alaihi qawluhu subhana, abin da ke nuni na faɗin Allah, tsarki ya tabbata gare shi. Wallahu khalaqakum, Allah shi da ya halitta ku, wa ma ta'maluna, da abin da kuke aikatawa. Anan da ake cewa wa ya'lamu ma fil arham, nan ne yafi kusa da bayyanuwar sama da a ce an yi sikanin an gane a ce ai namiji ne. To dama ba wannan Allah yake magana ba. A gane cewa mace wannan abin da take ɗauke da shi namiji ne ko mace, wannan ba gaibi ba ne. Wani abu ne wanda tajarrub yake iya gane shi yau da gobe, da mutanen da suka zamanto suna da experience a wannan ɓangaren, ana iya gane shi tun kafin na'urar sikanin ta zo, wadda ita da yake babu tabbas tana iya nunawa, ta nuna maka amma ba gaskiya ta nuna ma ba. Kwanan baya wani suka je aka yi sikanin da shi da matarsa, aka ce haifuwa ta yi kusa, amma ɗan namiji ne. Suka je suka gama cefane da rigunan ɗa namiji, suka zo suka tara suka aje. Ranar da ta haihu sai aka samu mace ne. Yanzu ya za a yi? Nace ku je wajen likitan da ya ce muku namiji ne ya biya ku kaya. Ai dama garaje yake ai. Wannan kwatance ne kawai, ka ce kana tsammani, ko ka sa na'ura ka ga komai, ka ce tsammani muke namiji ne, amma ba ka da tabbas. Akwai mai aikin kun fa ya kunu, wanda in ya ga dama dan ya jarabce ka sai ka ce ko ka ga azzakarin shi da 'ya'yan marenansa, in Allah ya ga dama zai shafe su ya mai da shi farjin mace ne, ba yadda ka iya, ko ba zai yi ba? A to ka san ma yadda ake ayi ne, balle kai musu. Yanzu da aka yi maka azzakari da 'ya'yan marena, ka san yadda aka yi ne? Zo ka gaya mana in ka sani. A to ba ga irin ta ba, kawai ka fito ne haka kai ma ka gani, ko ka san yadda aka yi? A to ka yi shakuri kawai, mai shafe su ya mai da su wani abu yana nan. Dan haka kawai in ka gwada likita, muna baka shawara ka daina shiga harkin abin da ba naka ba. In ka gwada da na'ura an gane, ka ce muna tsammani na'ura dai ga abin da ta nuna, amma mu ba mu da tabbas. Na haka ba a hukunci a musulunci da na'ura. Yanzu ko kotu inda za a yi gaskiya, in ka ɗau abu a bidiyo ka je, ba za a yi shaida da shi ba, ba zai zama shaida ba, domin sharaɗin shaida shine ya zama mutum musulmi baligi mai hankali. Ita waya kuma ba a san ranar da ta balaga ba, kuma ba a san ranar da ta zama mahaukaciya ko mai hankali ba, ba a san kuma ranar da za a ce waya musulma ce ba ko kafira. Wayar ka menene sunanta, musulma ko kafira? A ba ka sani, sunanta waya kawai. Amma daga sharaɗin shaida dole ya zamanto musulmi kuma baligi.
Kuma mai hankali. Kaga daga nan ai an karya mai magana ka zo ka ba da shaida da waya. Shi yasa duk surkullen da kuke a waya ɗin nan ƙarya ce kawai, duk ƙarya ce. Bai kamata ma a ce an ganka wai wani mutum yana ma magana akan ka ba, tunda ƙarya ake ɗorawa, galibi ƙarya kuke ɗorawa. Wani in ya ga dama ya ɗora foton wani ya ce kaza, kuma ƙarya ne. Za ka gamu da Allah, ba kana sunkuyar da kai ba. Wala za ka gamu da Allah, da gaske nake gaya maka. Yawwa, duk wanda kai masa ƙarya za ku gamu. Ai mizanin yana nuna komai. Saboda haka wannan aya tana kama da Allah ya ce wa ya'lamu ma fil arham wallahu khalaqakum, Allah shine ya halitta ku, wa ma ta'maluna, da abin da kuke aikata. Yanzu a cikin mun nan kila akwai mason, kila akwai tailor, kila akwai kafinta, kila akwai malamin makaranta, kila akwai likita, kila akwai alkali, kila akwai kaza. Ranar aihuwarsa babansa ko uwarsa zai iya faɗan aikin da zai yi? To kaga wannan shine wa ya'lamu ma fil arham, Allah shine ya san abin da mahaifa take. Babansa zai iya faɗan wani aiki zai zo ya yi? Ba zai iya ba. To tunda babansa ba zai iya ba, a samu wani ƙwararren malami a unguwarku ya faɗa, wani ƙwararre masani. Ga agar makallahu nan, shi ma ba zai iya faɗa ba, ba zai iya ba. Saboda Allah shi ne ya san wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, abinda kuke aikatawa Allah ya halitta ku da abubuwan da kuke aikatawa. Dan haka wannan shine wa ya'lamu ma fil arham. Wa qawluhu, faɗinsa da ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, mu kowane abu mun halitta shi wato da kaddara. Ba wani abu wanda ba kaddarawar mu ba ne ta sa muka wato muka halitta shi, da kaddarawar mu muka halitta shi. A wajen halitta da kaddarar Ubangiji ya halitta shi, da abubuwan da zai zo ya yi a duniya kaddarar Ubangiji ta rubuta. An gane? Yanzu ai kaga ruwan sama, akwai masu ma'auni da suke cewa za a yi ruwa mai yawa. To shi ma wannan ruwan da ake saukarwa, Allah ya ce da ma'auni muke turo shi. Wata rana ma'aunin kaɗan ne, ba zai isa bayan gonarku ba, kuma haka muka ga dama mu kawo shi. Wata rana kuma sai mu kawo shi har ya yawa, ya ta kwarara a ko'ina, kuma a ƙi ɗauke shi. Ya ma ishe ku amma ba za a ɗauke ba, saboda ma'aunin da aka gwada da shi kuma sai an gama tultule muku shi, ba yadda za ku. Haka Allah yake. To wajen halitta ba haka yake halitta ɗan adam. Shi yasa za ka ga wani dogo ne, wani gajere ne, ko? Ai haka Allah ya kaddara shi da irin tsawon da ake son yayi, da irin gajartar da ake so yi. Kuma ba yadda za a ka wuce yadda ma'aunin da Ubangiji ya kaddara maka. Shi ne wanda ya halitta ku. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka. Khalaqaka, ya halitta ka, fasawwaka, ya daidaita ka, fa'adalak, ya daidaita ka irin daidaituwar da yake son ka tsaya da darewa mai kyau, haka ya yi ka. A wata ayar yana cewa na halitta shi fi zulumatis salas, a cikin duhu uku: duhun baya gani, duhun mahaifa, duhun cikin uwarsa. Haka na halitta ku. Duk wannan kyawun da kake da shi, a cikin duhu uku aka halitta ka. Amma ka ganka yadda kake da kyawu da kyan halitta da komai, haka Ubangiji ya yi. Ko wani abu da ka sani, khalaqnahu bi qadar, da ikon mu da kaddarawar mu muka halitta shi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa min zalika, yana daga cikin haka abin da yake nuna maka kaddara, abin da Allah ya kaddara maka shi zai faru. Abin da Allah bai kaddara ba, cikin kudurarsa da ilminsa, komin yadda kai ka samu wannan abun ba zai samu ba, sai Allah ya kawo sanadiyar da ba za ka samu wannan abun ba. Akwai kuma abin da idan Allah Ya hukunta shi, ko baka bi sawu ba sai ya faru. Amma wannan a babin tauhidi ba a cewa ba za a fita a nema ba, saboda kada wani wannan ya ɗauke shi kuma kawai ce, a to tunda abin komin yadda kai ne sai ya zo, bari mu ci gaba da kwanciya. Yunwa ko za ta ci gaba da koɗa ka, ba ruwan wani. Wallahi wallahi, yunwa za ta ci gaba da koɗa ka, ba ruwan wani. Kwanta ɗan kwanci, ka zama malalaci, ba za ka nema ba, ka ga yadda za a yi. Kana kallo za su tsere maka yan uwanka, abokanka. Haka ne ko? Don haka Allah ya yarda da abi sabab. Kada ka ji an ce duk abin da Allah ya kaddara zai zo to sai ya zo, amma ka bi sabab. Ba ga wani da ya zo ya samu Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, yana yi ma Annabi hidima ne ta irin riƙe takalma, irin riƙe a'a ta abin nan butar Annabi ko sandarsa ko wani abu mai kama da haka, yana yi ma Annabi hidima. Sai wata rana Annabi ya masa alfarma, ya ce, "Sal, tambayi duk abin da kake so tambaya." Ya ce, "Ina son in zamanto kusa da kai a gidan aljanna, a gidan aljanna." Sai Annabi ya ce, "To ka taimake ni da yawan sujjada, ka yawaita nafilfili da daddare, ni kuma zan wuce ma gaba." Annabi idan ya wuce ma gaba a wajen Allah, ai baka za a yi. To amma ka bi sabab, ka bi sababi. An gane? To kaga yanzu misali kawai ga kanan ga gwamna kusa da kusa, shikenan kuna da ya ce maka, "Me kake so?" Ce, "Ina son ofis kaza." Ce, "To kawo takarda." Sai aka samu baka da takarda ko ta firamare, baka bi sabab ba, sai a ce a ba za a baka ba, saboda baka bi sabab ba. Ko ba haka ba ne? Yanzu ka nemi ofis, a baka ofis, to kawo mana takardarka ta makaranta, ba ka da ko ta firamare, yi gaba. Saboda haka dole ka bi sabab, malam. Idan an ce komai Allah ya kaddara shi zai same ka, to ka bi sabab wajen neman sa, kar ka yi sakaci. Shi za ce wa min zalika, yana daga cikin haka, qauluhu sallallahu alaihi wa sallama fi hadisi Ibnu Abbas, faɗin Annabi da ya zo cikin hadisin dan Abbas, ya ce, wa alam, ka sani, ka sani kaiwa kai mai sauraro da kuma kai mai karatu, ka sani annal ummata, lalle al'umma, lawijtama'u, da za ta haɗu, ta haɗe guri ɗaya, ala an yanfa'uka, bisa su amfane ka, bi shay'in, da wani abu, lam yanfa'uka, ba za su iya amfana ka ba, illa bi shay'in, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, sai da wani abu wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rubuta shi laka, a gare ka. Yanzu duk al'umma da za ta haɗu, duk al'umma da za ta haɗu bisa ta amfane ka, ba za ta iya ba. In ka ga ko an ci nasara, ka samu wannan abun an amfane ka, to Allah ne ya rubuta wannan abun zai amfane ka. Misali, yanzu ana yin irin wannan ko a zaɓe irin na 'yan siyasa, akwai wanda zunzurutun ƙuri'u shi ya fi kowa ko, amma bisa ƙaddara da wani abu sai an samu wasu dalilai ko sai a zo a ɗora wani. Duk da ɗorawan fa ta zalunci ne, ba wai muna magana ta daidai ba ne, a'a, ta zalunci ce. Amma dai bisa wannan zaluncin da zaluncin za a yi amfanin wannan ƙaddarar ta afku.
Ban sani ba ko kun gane magana. Ba gane ba? Na? Da zaluncin za a yi amfani, saboda ƙaddarar ba kai ne za ka hau kujerar ba. Sai a yi amfani da zaluncin a hana ka, a murɗe zaɓen, sai a ba mu wani wanda bai ci ba. Shi kuma dama an ƙaddara ta hanyar zalunci zai zo ya mulkin. A suna nan ai azzaluman. Suna nan sun hau kujerun ta hanyar zalunci ne, su ma karan kansu sun sani ba su suka ci zaɓen ba. Su'ul qadari, mummunar kaddara ta za su yi zalunci su hau kan kujerun yasa aka yi. Amma ga wani wanda Allah bai kaddara masa ba shi ya ci, amma an yi amfani da azzalumai kuma aka shiga ciki da sanin Ubangiji. Wannan shi ne. Walau ijtama'u, da za su amfana, ala an yadurruka, bisa su cutar da kai kuwa, bi shay'in, da wani abu, lam yadurruka, ba za su cutar da kai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai da wani abu wanda Allah ya rubuta shi zai same ka a kanka. Wa rufi'atil aqlam, wato alƙaluma, wato sun abin nan, alƙaluma an ɗauke su. Wa jaffatis suhuf, sannan takaddun rubutu sun bushe. Wannan hadisin ingantacce ne, Imamu Ahmad ya fitar da shi, Tirmizi ya fitar da shi. An gane ko? Wa mazhabu salaf wa immatul khalaf, matafiyar magabata, wa immatul khalaf, da waɗanda suka zo suka maye bayan su jagorori, annahu man saddaqa bi hadhihi al-umur, cewa al'amarin wadda duk suka gaskata waɗannan al'amura da muka ambata na ƙaddara, ka yadda da su a haka, ka gaskata su, to a matafiyar sahabbai, a matafiyar waɗanda suka mara ma sahabbai suka bi bayansu, wanda duk ya gaskata wannan jaziman, kuma yana mai zartar da su, yana mai yadda da su, la raiba fihi, babu shakku a cikinsu, wala taraddudin, kuma babu kai komo na shakku. To wanda yi wannan kana mu'minan haqqan, wannan ya zama mumini ne na haƙiƙa. Amma yadda da ƙaddara, gaskiya mutane da yawa suna da ja a kanta. Yadda da ƙaddara. Ya dai wannan abu a rage shi mana. An gane? Wanda ya gaskata waɗannan abubuwa a matafiyar sahabbai da jagorori magabata, kuma ya gaskata gaskatawa ta haƙiƙa, wanda babu shakku a ciki, babu kai da komowa, ya zama mumini na haƙiƙa. Amma ƙaddara da yawa fa suna ƙin karɓanta, da yawa suna ƙin karɓan ƙaddara. Ko abu ne an ce ba rabonka ba ne, wani sai ya samu abin da zai ɗora. Ko a ce wannan abin da ya ba rabonka ba ne, to sai ka zo kana ta ƙunƙuni. Cewa mun ba da misali kwanan baya anan, wani ya zo yana ƙirga kuɗi zai baka kyauta, sai wani kuma ya zo ya ce, "Ah, ka gane shi kuwa?" Ya ce, "A, ban gane shi." Ya ce, "Ai shi ne wane." Ya ce, "Don me za ka ba shi abin nan?" Shikenan sai tattara kuɗin sai mayar aljihu. Wai yanzu wannan mutumin za ka ce shi ya hana ka kuɗin? Tambayar ku ake. Na? Kaga wani to in ya tashi ba da labari zai ce sai da aka zo ana ƙirga kuɗin za a bani, ya zo ya hana. Amma a bisa haƙiƙani shine Allah ya hana kuɗin, shi kuma ya zama sababi. Wannan shine abin da ya kamata ka yarda da shi, tunda akwai sabab. A imaninka da kaddara abin da ya kamata ka faɗa, kar ka gaya ma wani ka ce shi ne ya hana. A'a, ka ce Allah ne ya hana, amma wane shi ne sabab. To wannan kana da tauhidi. Haka fa ko a magana idan ka zo ka ce ba don wane ba, to ka rusa komai na imaninka kuma.
Sai dai ka ce ba dan Allah ba sannan wane. Ku fahimci waɗannan abubuwa suna da hatsarin gaske. Hatsari suke da shi na warware imani. Yanzu nan za ka zama kafiri, kuma baka ma san ka zama kafirin ba, saboda duk abin da ya shafi Ubangiji shi kaɗai ke da wannan. Ko kuma ka zo kana cewa ai ba dan wane ba kukan da kun bar garin. A kan me? Za ka zama kafiri yanzu nan. Ai ba dan Allah ya taimaka ba sannan ya saka wane, to shi kenan ka kuɓuta. Amma ba dan su wane ba da mun bar garin nan, to za ka kafirta yanzu, saboda ka tsayar da Allah ka jefar da shi gefe, yanzu wane ne gatanka ba Allah ba. Kuna fahimtar waɗannan lafuzza ko? To akwai hatsari. Shi yasa wutar in an je lahira za ka sha mamakin masu shiganta da yawa. Allah ya shirya mu. Mala ya ce wanda duk ya yarda da wannan kuma ya gaskata su gaskatawa na haƙiƙa ba tare da shakku ko taraddudi ba, to ba shakka wannan mumini ne na haƙiƙa. Sawa'un kana zalika an barahinin qati'a, cewa da ya yi imani din ya yarda ne bisa su hujjoji da suka tabbata masu yanke uzurin ɗan adam daga Alƙur'ani, daga hadisan manzon Allah, aw itiqadatin jazima, ko kuma kawai yana da itikadi ne zartacce akan cewa ba mai yin komai sai Allah. Ya zama zai mumini na hakika saboda ya yarda da su ba tare da shakku ba. Wallahu a'lam. Faslun, malai ga wani fasali da zai yi wani bayani. Ajma'a 70 rajulan min at-tabi'ina wa a'immatul muslimina was-salaf wa fuqaha'ul amsar. 70 rajulan min at-tabi'in, daga cikin magabata mazaje 70 sun yi ittifaki da jagororin musulmai da wasu daga cikin sahabbai waɗanda suka gabata da fuqaha'u na al'umma na garuruwa daban-daban sun yi ittifaki akan me suka yi ittifaki suka haɗu? Ala anna sunnata, a bisa cewa ita sunna allati tuwfiya alaiha rasul sallallahu alaihi wa sallama, sunnar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama wato ya tafi ya bari, wato ya rasu ya bar mutanensa a kanta. Farkon wannan sunnar ita ce arrida bil qada'illah, yadda da hukuncin Allah. Duk abin da Allah ya hukunta ka yadda da shi. Wannan abu ne wajibi. Abin da Allah ya hukunta ka yadda da shi. Manzo Allah na cewa warda bima qasama Allah takun agnan nas. Ka yadda da abin da Allah ya raba ya baka, sai ka zamanto mafi wadata, mafi wadatuwar mutane. Ka nema, ka nema, da kyar ka samu. To wannan abin da ka samu yana da yawa ko bai da yawa, ka yadda shi ne abin da Allah ya raba ya baka a wannan ranar. Za ka zamanto agnan nas, kai ne mafi wadatar mutane. Saboda akwai waɗanda aka raba aka ba su ba su yaddan ba, kuma ba su zamanto mawadata ba cikin mutane. Ko ba a samu? Suna nan da kuɗi amma sun fi kowa kuka, so ba su yarda da abin da aka raba aka ba su ba. Suna nan da kuɗi da kantama kantaman shaguna, amma suna cutar mai cinikin 1,000. Ba wadatar zuci, babu wadata a zuci. Yadda da abin da Allah ya raba ya baka, takun agnan nas, ka zamanto mafi wadatar mutane. Don haka duk abin da Allah ya baka ka yadda da shi. Ka daina hankoro kana surutai cewa kai kaza ne, kai kaza ne.
Wannan shine farkon sunnar da Annabi ya kafa cikin mutane, kuma ya tafi ya bar mutane a kanta, sahabbai da sauran tabi'ai, cewa su yadda da duk abin da Allah ya hukunta aka ba su. Sannan kuma arrida wa qadarihi, yadda da ƙaddararsa, wa taslimu li amrihi, da kuma sallamawa ga umarnin Ubangiji. Idan Allah ya kawo abu ya ce za a yi shi, to wahalar da kanka kake ka ce ba za a yi ba, ko ba a gane ba? Allah ya ba mu wani mutum wani abu, kai kuma kana gefe kana wai ƙoƙarin hanawa. Wahala za ka yi ta sha, kuma za ka yi ka gama, kuma ba za a daina ba, kuma ba za a fasa ba. Ba abin da za a fasa, sai dai kai ta bin baƙin ciki kawai, kai ta baƙin ciki a banza. Kuma in Allah ya ga dama ya azabtar da kai da wannan baƙin cikin. Amma wallahi in Allah ya ce ga abin da za a yi, kuma dole sai an yi wannan abu, ba wanda ya isa hana. In ka ji labari ka miƙa lamarin, amma in ka ji labari ka ce to don me aka yi haka, to daga nan hasada ta shiga, kuma daga nan Allah sai ya ga bayan ka in kai wasa. Wallahi sai dai ka miƙa ma Allah al'amarin, ba yadda ka iya. Amma gaba da wannan abun, to ƙin yarda ne da hukuncin Allah. Wasabru, da kuma haƙuri ta hukumihi, ƙarƙashin hukuncin Allah. Wannan abin da Annabi ya bar magabata a kansa kenan. Sun yadda da hukuncin Allah da ƙaddararsa, sun miƙa al'amari ga Allah, kuma suna haƙuri a kan hukuncin Allah da ya yi. Wal akhdhu bima amara Allah bihi, sannan kuma suna karɓa da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umurta. Wannan shine mumini, shine cikakken mutum mumini. Wannan hayu amma naha Allahu anhu, da kuma hannuwa daga abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana. Wannan abin da Annabi ya tafi ya bar sahabbai a kansu kenan, da sauran waɗanda suka biyo bayansu muminai. Wa ikhlasul amali lillah, da kuma tsarkake dukkan ayyuka su zamanto dan Allah. Wannan shine halin sahabbai, halin magabata. Wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, da kuma yin imani da kaddara alheri da kuma sharri. Wa tarkil mira, ya bar kamar wasu nasu za su ga wa tarkil ma, wa tarkil mira wal jidal. An gane? Ku gyara. Tarkul mirar wal jidal wal khusumat. Almirar shine shakku, da barin shakku akan abin da kaddara ta zo da shi, ka yadda cewa daga Allah ne. Wal jidali, da barin jayayya da hukuncin Allah da yayi. Wal khusumat, da kuma barin musu da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zartar fiddini, a cikin addini. Kar kai shakku a addini, ka bar jayayya in addini ya faɗa, ka bar husuma ta da musu, mu ba za mu yadda ba, mu kaza da kaza. Allah yana magana, ku zuwa, ku zuwa yi. Allah ya faɗa, ku zuwa da ba za ku yadda ba. Za ku gane kuskuren ku in kuka ƙi yadda. Don haka miƙawa ake, taslimul amri ne lillah, miƙa al'amari ake zuwa ga Allah. Wal masu alal khuffaini, me yasa aka kawo wannan? Shi kuma abu ne wanda bai zama kamar wani abu ne wanda zai shafi kaddara ba. Karanci ana nuna maka karanci, in dai Annabi ne ya faɗa a yi shafa akan hufi, bai kamata kai musu ba, ka bi kawai kai shafa akan hufin ka wuce, saboda wani zai nuna shakku a ciki. A dalilin kawo shi kenan, saboda wani idan ya ƙarfi ya ga hufi yanzu an ce to ai shafa, ya ce a to kawai bari ya tuɓe wanke kafarsa. A ka yi shafar shine bin sunnar Annabi.
Domin ya yi alwala da huffinsa. Wani sahabi ya zo zai mai zuba masa ruwan ya alwala, zai tube huffinsa. Annabi ya ce, "Da'ahuma, ka bar su, zan yi shafa a kansu." Wannan ita ce sunna. Saboda an kawo shi ne don wani zai iya ganin kamar akwai abubuwa wanda annabi ya yi su, wani sai ya ga kamar ba abun nan bane, ai kamar ba wani abu bane. A'a, ka raya wannan abun, kana cikin waɗanda suka raya abun da annabi ya bari bayan mutuwarsa ko bayan barinsa duniya. Wal jihadu, da yin jihadi, a je a yaƙi kafirai idan suka ce ba za su yi imani ba kuma sun ƙi su bar musulmi su zauna lafiya. Ma'a kulli khalifatin, tare da kowane irin khalifa da aka naɗa muku, barran, shi khalifan da yake jagorancin naku mai bin Allah ne, wa fajiran, ko fajiri ne, in dai ya zama shugaba a kanku a musulunci sai kun bi shi. Inda kawai aka ce ba za a yi biyayya ma shugaba ba, inda in ya umurni da abin da ya saba ma Allah, a fita kuma a yi masa tawaye, to shine sai in ya zo da kafirci karara. Amma shugaba an ce kai masa biyayya, ko ya karbi kuɗinka kuma ya doki bayanka, ka bi shi. Haka annabi ya faɗa, duk da cewa ba za ka yi ba, ana gaya maka ba za ka yi ba. Domin a wannan zamanin ba waɗanda ake raina irin ma shugabanni. Duk waɗanda suke ɗauke da nauyin al'umma su ake zagi. Haka ne ko ba haka ba? Da malamai da limamai da waɗanda suke riƙe da mukamai a gwamnati, su suka fi shan zagi a cikin al'umma. Wallahi billahi, sauran mutane ba wanda yake zagin su. To wani malami ya san da kai ma, wa'azinsa kawai zaka ji kuma ka zage shi. Ko shi ko mai sarauta, maganarsa kawai zaka ji ka zage shi, shi bai ma san da kai ba, yayi maganar ya tafi. Mai mulki ma haka, kai ka sani da irin bala'in da kake jama kanka. Ba haka ba ne? Wallahi haka ne. Waɗannan mutanen su aka fi zagi. Idan ka shiga jiha, da malamanta da gwamnanta da 'yan majalisanta da sarakunansu, su suka fi shan zagi a cikin al'umma. Kuma in za ku faɗi gaskiya, haka ne. Kuma wallahi a cikinsu sai ka samu ba wanda yake zagin talaka. Duk a cikinsu sai ka samu ba wanda yake zagin talaka, ya buɗi baki ya zagi talaka, za ka samu da wuya. Haka ne ko ba haka ba? A ba za ku yi magana ba saboda kawai abun ya shafe ku? Ai dole ku yi magana. Kalle ni da kyau. Wani ya ce saura minti 2 a tashi. Yanzu tashin za a yi kenan? Wato saboda kada. Wassalatu, sannan daga cikin abin da ake so wanda annabi ya tafi ya bar bayin Allah sahabbai a kansa kuma suke yi ba su daina ba, shine wassalatu ala man mata min ahli alqibla. Suna sallah akan wanda duk ya mutu daga cikin masu kallon alqibla su yi sallah. Ma'ana ba sa bincike, in an ce wane yana sallah kawai za su zo a yi masa sallah tare da su. An gane? Kai da yanzu in an ce maka ana gayyar jana'izar mutane, sai ka fara tambaya a ina yake sallah mutumin. Idan naku ne ka zo sallah, in ba naku bane ba za ka je kai sallah ba ko? Haka ne? Ya naga kun yi shiru? To, su dai ga su sahabban. Wassalatu ala man mata min ahli alqibla. Suna sallah akan wanda ya mutu, masu kallon alqibla su yi sallah, su ma sai zo su masa sallah. Yawwa, wani yana girgiza kai bai yadda ba. Sai ku je ku yi ta yi, tunda ku saɓani kuka iya yi. Allah sauke. Nan za mu ajiye insha Allah, sai darasi na gaba.